Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Suka jikkata. Isra'ila ta ce ta kashe wani kwamandan ƙungiyar Islamic Jihad ta Falasɗinawa a hare-haren da ta kai a daren Litinin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jirage kalilan ne suka iya tashi daga manyan filayen jiragen sama na Dubai da Abu Dhabi a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bayan da aka dakatar da zirga-zirgarsu sakamakon rikicin da ake ciki. Kamfanin jiragen sama na Etihad Airways ya kwashi fasinjoji zuwa wasu birane, ciki har da London da Moscow da kuma Paris. Dubban fasinjoji ne suka makale a yankin na Gabas ta Tsakiya, a wani yanayi da aka bayyana a matsayin mafi muni ga harkokin sufurin jiragen sama a duniya tun bayan annobar corona. Haka kuma farashin hannayen jari na kamfanonin jiragen sama da na yawon buɗe ido ya faɗi ƙasa warwas bayan kwanaki ana fama da tsaikon zirga-zirga. A wani batu mai kama da wannan kuwa, farashin hayar babban jirgin dakon man fetur daga Gabas ta Tsakiya zuwa ƙasar China ya ninka tun daga jiya Litinin, inda ya kai wani mataki mafi girma a tarihi na sama da dala 400,000 a kowace rana. Wannan na faruwa ne sakamakon barkewar rikici da kuma barazanar da Iran ta yi ta kai hari kan duk wani jirgi da ya yunkurin ratsa mashigin Hormuz.
Traffic has come to a virtual standstill in the Strait of Hormuz.
Wakilin BBC ya ce jiragen ruwa na can sun yi cincirundu a mashigin na Hormuz, sun kasa gaba sun kasa baya, domin tuni aka ga yadda Iraniyawan suka banka wa uku daga cikinsu wuta a jiya Litinin kaɗai. Don haka, dukkan kamfanonin sufuri na kafa kafa wajen aika jiragen su. Kimanin kashi 1 cikin 5 na dukkan man fetur ɗin da ake amfani da shi a duniya ne ke bi ta wannan mashiga. Farashin man fetur ya sake tashi a yau Talata. Kuma muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, Iran ta kaddamar da hare-haren sama kan Isra'ila da wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Saudiya ta ce Iran ɗin ta kai hari kan ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Riyadh da wasu jiragen sama marasa matuƙa guda biyu. Ma'aikatar tsaron Saudiyan ta kuma ce ta samu nasarar kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa guda takwas da ke kan hanyarsu ta kai hari babban birnin da kuma birnin Alharj da ke kusa da shi. Da dai ofishin jakadancin Amurka ya baiwa Amurkawa da ke zaune a masarautar shawarar su nemi mafaka a duk inda suke. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muhtar.
Ya zuwa yanzu dai Amurka ta buƙaci 'yan ƙasarta da ke zaune a ƙasashe 12 na yankin su gaggauta ficewa. Ƙasashen Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Isra'ila duk sun bayar da rahoton cewa makamai masu linzami sun shiga sararin samaniya su daga Iran. Ma'aikatar tsaron Saudiyya dai ta ce jiragen sama marasa matuƙa da Iran ta harbo sun faɗa kan ofishin jakadancin Amurkan, amma ba su yi ɓarna sosai ba, tare da bayar da tabbacin cewa babu wanda ya samu ko rauni a harin. Da yake jawabi ga Amurkawa ta talabijin, Shugaba Trump ya ce Amurka za ta mai da martani cikin gaggawa. Wannan yaƙi dai na ci gaba da janyo tashin farashin mai a kasuwar duniya, inda ko a safiyar yau Talata, kasuwar mai ta yankin Asiya ta koka da irin koma bayan da ake fuskanta, duk da cewa an fara dawo da harkokin cinikin man, ba kamar yadda aka samu tsaiko ba a kwanaki 3 da suka wuce.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. Tutun bayan harin da Amurka da Isra'ila suka kai da ya sanadin rasa ran jagoran addinin Musulunci na Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei, wasu jagororin mabiya ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta 'yan Shi'a a Najeriya suka shiga cikin jimami. Malam Sidi Munir Mai Nasara ɗaya ne daga cikin manyan almajiran Sheikh El-Zakzaky, kuma wanda ya san rayuwar Ayatollah Ali Khamenei ɗin, ya yi wa Zubairu Ahmad ƙarin bayani.
Kusa ana aika duk inda dattijo ka kai ya kai don shekara 86 yake da su a halin yanzu, kuma alhamdulahi daga shekara 1990 ko in ce da 89 lokacin da ya zamanto cewa wannan nauyi ya hau bisa gare shi. To tun daga wannan lokaci zuwa yanzu, cikin ikon Allah, magajin shi da ya gada, Imam Khomeini, Allah maɗaukin sarki ya ƙara rahama gare shi, ya kwafi shi gwargwadon duk abin da Imam Khomeini wanda aka sani na tabbatar da addini da kuma aikata shi a aikace da tsanatai ga cima musulunci da musulmi zarafi. To sun zama kawon ma babu bambanci a ce ta shi Imam Khomeini da kuma shi Ya gaje shi haka. Muna jin raɗaɗi ga rasuwa da, amma an ka suna da matsayi na shahada, za a ce shi wannan bawan Allah kusan ya ci ribar rayuwa.
Wani irin kamar gibi za a ce al'ummar musulmi, musamman su masu bin wannan aƙida ta 'yan uwa musulmi a duniya, suka yi ko kuma suka fuskanta game da rashin shi jagoran addinin musulunci na Iran?
Kusan alhamdulillah yanzu mutum yana iya fahimta abin ya hito hili karara cewa ba jagoran wani ɓangare na musulmi ba, jagora na kusan a ce na musulmi duk duniya. Bayan shahada ta yi, musulmi sun ankara babban makasudin duk waɗannan abubuwa da ka faruwa, irin raunana raunanan Falastiya da ake yi da zaluntar su da aka yi, kuma ya tsaya musu tsawon shekaru, kuma kaga akan wannan ma rayuwa ce ta tahido. Wannan ya karantar da al'umma, kuma cikin taimakon Allah sai zama cikin wani ɗan lokaci kaɗan al'umma ta ankara da cewa wannan shine mai kare musulmi da musulunci a duniya baki ɗaya.
Kamar wannan ya raunata gwiwar su wajen bawa ita jamhuriyar musulunci ta Iran goyon baya ko kuma ƙwarin gwiwa game da wannan yaƙi da take yi?
Maimakon ma a ce raunanawa, to ba raunanawa ba ma, ƙarfafa gwiwa musulmi baki ɗaya, saboda daga sadda ya yi shahada zuwa yau kusan in muka lura duk musulmi zuciyarsu ta zafafa kuma sun ƙara ƙaimi, musamman inda Amerika har tana son ta samu ko so ga mutane ko goyon baya, to ta rasa goyon baya, ta rasa ƙamna ga duniya ma baki ɗaya. Za ka sha mamaki irin yadda musulmi gaba ɗaya suka fahimci cewa abin su aka taɓa. Har da ma zuwa a yi mana ta'aziyya, mutane waɗanda sai kayi mamakin yadda suke da bambancin tunani, amma yanzu Allah ya sa tunanin ya zama guda. Abin da nake so in ɗan ƙara nanatawa ga musulmi, wasu sun ta ambata, Amerika ba ta da aboki na dindindin.
Malam Sidi Manir Mai Nasara kenan, ɗaya daga cikin manyan almajiran Sheikh El-Zakzaky a Najeriya. To idan muka je Najeriya, watsafin manyan 'yan sanda a ƙasar na ci gaba da shawartar sabon sufetan 'yan sandan ƙasar da shugaba Tinubu ya naɗa kan wasu muhimman abubuwa da ya kamata ya sanya a gaba. Ɗaya daga ciki shine aiwatar da umarnin shugaban ƙasar na janye 'yan sandan da ke ba da kariya ga muhimman mutane domin amfani da su wajen yaƙi da matsalolin tsaron ƙasar. Wani abu da ake zargin tsohon shugaban 'yan sandan ƙasar ya gaza aiwatarwa. Muhammad Indabawa wani tsohon kwamishinan 'yan sanda ne a Najeriya, ya kuma bayyana wa Aisha Aliyu Jafar yadda yake kallon lamarin.
Kalubalensa dai suna da yawa, ba su da yawa, amma sanin da na tun ji yaro ne mai son aiki, mai hazaka, kuma in ka ba shi aiki zai maka yadda ya kamata. Dan mun yi aiki da shi a lokacin da ina Port Harcourt da kuma lokacin da ina Adamawa, na yi aiki da shi directly, yana ƙarƙashi na. So abubuwan sai gabansa da yanzu fighting corruption, ya san yadda zai iya dakatar da cin hanci da rashawa. Kuma kamar shugaban kasa kwanan baya ba da doka, ya yi ƙoƙari ya cire 'yan sandan da suke hannun 'yan siyasa maza maza, dan kamar yadda na har yanzu sa jikin su. Idan yi wannan abubuwan kuma corruption da shi ne dai matsayarsa yanzu, in yi wannan to insha Allah zai yi galaba.
To baya ga yaƙi da cin hanci da rashawa, to kamar waɗanne abubuwa ne ya kamata a ce ya mayar da hankali kansu?
Ya sa ƙwarya a gurbin ko ba gaskiya ba, kuma a daina karɓar kuɗi kafin a ce za a yi promotion, kuma a daina special promotion, duk shi yake kawo wannan matsalar. Promotion idan lokacin ka bai kana ba kana ɗauke tsallake wani a baka. Idan duka yawan wannan abubuwan na tabbata zai yi galaba akan abubuwan, kuma sai funding in shugaban ƙasa kamar ya naɗa shi ya ba shi kuɗi ya aiki, to insha Allah za a ga abin da ake so, za a samu canji a aikin 'yan sanda.
To wani ƙalubale dai shine rashin isassun kayan aiki da kuma rashin isassun su kansu jami'an tsaron. Shin kana ganin duk irin waɗannan ƙalubale haka za su ba shi damar sauke nauyin da aka ɗora mishi?
Idan shugaban ƙasar da ya naɗa shi kuma ya ba shi kuɗi ya sai kayan abin da ya kamata, kayan 'yan sanda da kayan aiki, to insha Allah za a yi nasara.
To da dama na ganin cewa ɗaya daga cikin abubuwan da suka zame wa magabatan shi ƙadangaren bakin tulu shine gadin manya da 'yan sanda ke yi. Ana ganin duk da Tinubu ya bayar da umarnin a janye su su dawo su ci gaba da aikin na tsare ƙasa, har yanzu ana wasu na yi kamar yadda ka faɗa ma.
Shi ya naɗa shi kuma shi ne da 'yan sanda kuma shi ne da aiki, sai dai bai gida mai ba, amma in shugaban ƙasa ya ce ke tattuna aka ce wannan ɗin shi wancan da aka cire yayi, amma yana niko-niko na ga hanyar za ki ga 'yan sanda za ki ga suna bin 'yan siyasa na yanzu, amma ya kamata shi wannan yayi wannan abun sai ya wanke hannunsa daga zargi cewa shugaban ƙasa ba doka an kasa yi, amma zai iya yi kamar da na gaya miki.
To ana ganin sojoji da dama sun mamaye wasu ayyukan tsaron cikin gida wanda ya kamata a ce 'yan sandan ne suke yi. Shin menene zai yi na ganin ya sauya hakan?
A ba 'yan sanda training, a ba su kayan aiki, su karɓi aikin su ga wajen sojoji. Dama 'yan sanda da kamata yana cikin aikin ɗan sanda, amma rashin ingancin 'yan sandan ne yake sa ake wani abin aiki sa sojoji su. Amma yawancin aikin da sojoji suke yanzu ba nasu ba ne, 'yan sanda ne. To amma 'yan sanda sun kasa, ba su da kayan aiki, ko kuma da an kwashe rabi an ba 'yan siyasa, ba ma 'yan sanda akwai na, to duk sai sojojin suke shigowa ciki. Amma idan dai aka cire su duk gaba ɗaya, kowa su dawo su yi aiki ko police duty kamar da ɗauke su ba bin 'yan siyasa ba da maula da abubuwa, to za shiga abubuwa za su canja.
To akwai kuma batun albashi da walwalar jami'an 'yan sanda, wanda ake ganin inda ana biyan su abin da ya kamata, hakan zai rage wasu abubuwan da ake gani kamar na zargin cin hanci da dai sauransu. Shin ya kake ganin zai shawo kan wannan al'amari?
A nan ma akwai shi zai je samu shugaban ƙasa ya masa recommendation abin da ya kamata a dinga ba 'yan sanda. Amma albashin 'yan sanda da kai sho duk bai taka karya karya ba, ba wani abin kirki a ciki, sai gama aikin ka zo a dinga baka 60,000 ko 70,000 bayan ka yi shekara 35 kana aiki.
Muhammad Indabawa kenan, tsohon kwamishinan 'yan sanda a Najeriya. To a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar likitoci ta Médecins Sans Frontières ta ce akalla mutane 12 ne, ciki har da ma'aikatan lafiya biyar, suka samu raunuka a wani hari da aka kai kan wani asibiti da ke Al-Ubaid. Ƙungiyar likitoci ta Sudan ta ce dakarun RSF ne suka kai wannan hari kan asibitin na Burtaniya da safiyar jiya Litinin. Ga Badriya Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani.
El Ubaid, babban birnin jihar Kordofan, na ci gaba da fuskantar jerin hare-hare sakamakon yaƙin basasar Sudan da ya soma tun a watan Afrilun 2023 akan jayayyar neman iko tsakanin jagoran sojin ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan da kwamandan mayaƙan dakarun RSF Janar Muhammad Hamdan Dagalo da ake kira da Hemeti. Tun daga lokacin tashin hankali ke ci gaba da bazuwa zuwa sassan ƙasar da ya kai ga lalata makarantu da gidajen jama'a da kuma ƙasar fannin lafiyar ƙasar ta Sudan. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, yaƙin basasar ya kashe dubban mutane yayin da fiye da mutum miliyan 10 suka koma 'yan gudun hijira bayan sun bar garuruwansu. Ƙungiyar likitocin Sudan ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen duniya da su samar da kariya ga jami'an kiwon lafiya a yankin na El Ubaid. Ƙungiyar ta kuma roƙi shugabannin mayaƙan na RSF da su daina kaiwa asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya da ma sansanonin 'yan gudun hijira hare-hare. Ƙaruwar hare-hare a El Ubaid na zuwa ne daidai lokacin da ƙasashen duniya ke nuna damuwa game da rikicin. A kwanan nan ma kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙaƙaba wa shugabannin 'yan tawayen RSF jerin takunkumai bayan zargin su da aikata laifukan cin zarafin bil'adama a El Fasher, cikinsu kuwa har da mataimakin kwamandan rundunar Abdulrahim Hamdan Dagalo da kuma Birgediya Janar Abdul Fattah Abdullah Idris, wanda aka fi sani da Abu Lulu da kuma ake masa laƙabi da The Butcher of El Fasher saboda wallafa hotunan.